Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Munira take sanarwa da mama Kamal zai aiko da kuɗin aurenta. Sai da Munira ta ɗauki kwanaki tana tunani akan muradin Kamal, ta dai amincewa zuciyarta a yanzu babu wani ɗa namiji da soyayyarsa zai shiga ranta. Idan har ta rabu da Kamal yadda ta rabu da Ma'aruf, tabbas wanda zai zo gaba ma rabuwa za ta yi da shi. Za ta bi maganar mahaifiyarta, ta amince da muradin Kamal, ta bi lamarin da addu'a, idan har da gaske yake za ta gani. A ranar da sanarwa mama ta amince a sanarwa baba, sai da mama ta saki wata uwar guda ta tattaka a falonta sannan ta sanarwa baba. Tsoro ne far zuciyar Munira a lokacin da ta sanarwa Kamal ta amince. Ya sanar mata cikin satin nan magabatansa za su zo. Abinci mama ta shirya ma alfarma domin komai bayarwa ta yi aka mata. Farantai da food flasks ɗin da aka yi amfani da su sabbi ta saya musu masu tsada, amma lokacin da iyayen Kamal suka iso sai da ta raina kanta. Busa ke tashi a ƙofar gidan Alhaji Abdulmutallib, wato mahaifin Munira, sai ka yi tunanin aurenta aka zo ɗaurawa saboda wata mota da aka ciko da kayan motsa baki wadda kai tsaye ta shige cikin gidan aka fara sauke kaya kafin iyayen Kamal su fito. Biskit, lemo, alawa, dabino da goro ne fal a cikin motar wanda aka jere sun kusa tsayin mutum. Sai da aka sauke biskit kwali 30, lemo katan 50, alawa kwali 20, dabino ƙaramin buhu, sai goro buhu 10 da akwatuna 10. Sai da aka jere kaya tsaf sannan iyayen Kamal suka fito daga mota cike da ƙasaita, kowane mutum da fadawa biyu a bayansa, suka nufi falon baba. Bayan shigar su da kaɗan wasu mata suka shigo su ma cikin ƙasaita suka nufi falon mama suna shan ƙamshi riƙe da akwatunan da aka kawo. Mama kuwa hamdala take surfawa domin kamar ta san za a yi haka ta tara 'yan uwa da abokan arziki, ai kuwa gida ya haɗe, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Mama ji take tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsananin farin ciki domin akwatunan shaƙe suke da kayan alfarma na gani na faɗa. Hankali tashi mama ta kira Halim a ɓoye ta ce ya kawo mata 200,000 domin an ce tuwon girma miyar sanama. Wannan kayan dole a musu tarbar arziki. Haka ta yi ta jan su da hira har ya dawo, ta yi sa'a ya kawo sabbin 'yan 500 500. Ko da aka basu basu wani nuna sun ji daɗi ba, babu yabo babu fallasa suka zauna suka ƙare wa dangin mama kallo. Ta ɓangaren maza kuwa basu bar wurin baba ba sai da aka tsaida auren Munira daidai lokacin auren Hidaya domin da Lukman aka yi komai. 500K suka bayar kuɗin na gani ina so sannan suka tafi bayan an yi yarjejeniya an amince da ranar da aka sanya. Duk wannan shagalin da ake, Munira tana part ɗin anti tana kwance tana baccinta. Surutun Abdulahad ne ya tashe ta domin sai shigowa yake yana lissafa abubuwan da ya ga an sauke daga mota. Cikin murna yake kwatanta anti yawan biskit ɗin da aka kawo, ya ce, "Anti, kin gafa ya kai haka?" Ya ɗaga hannunsa sosai. Dariya anti ta yi ta ce, "Komai yawansa dai ba zai wuce ɗaya zaka ci ba, bana son kwaɗayi." Munira na leƙowa daga ɗaki ya ja hannunta ya nuna mata abin da aka kawo daga ƙofar anti. Murmushi kawai ta mishi ta koma ta sami Hidaya ta ce, "Su kuma haka suke saboda kawai su jama mutane abin magana tuyini har da kyamaraman fa, ba ɗaurin aure ba kuma ba lefe ba, tambaya kawai." "Eh to, celebrities ne su, dole a yi haka, ai ba wani abu bane Munira, tunda fuskar ki bata fito ba kuma gidanmu ai babu laifi da background ɗin ko?" Hidaya ta ƙare maganar tana leƙe ta window. Munira kawai ta ce ta shiga harkokinta domin babu wani farin ciki da take ji a zuciyarta. Tuni mafarkinta na rayuwa ya lalace daga lokacin da ta zaɓa wa kanta Yusuf a abokin rayuwa. Ta yiwu har ta mutu za ta ci gaba da rayuwa ne without her dreams domin ta yi shattering ɗinsu tun tana yarinya. Shi yasa ake cewa ka yi tunanin choice ɗinka domin za su iya affecting rayuwarka ta hanyoyi da baka tunani ba. Sai da kowa ya watse bayan isha sannan ta koma part ɗinsu. Tana shiga ta ji guda, ta kalli matar da ke zaune cikin mamaki, ita me take yi a nan har dangi sun tafi, wace ce ita? Haɗe fuska Munira ta yi har za ta shiga mama ta ce, "Baki ga Batulu ba ne?" Hammar ƙarya Munira ta yi ta ce, "Bacci ne a idanuna shi yasa." Durƙusa Munira ta yi ta ce, "Ina wuni?" Tashi Batulu ta yi tana yashi baki ta rungume Munira ta ce, "Masha Allah, yarinya ta yi goshi, ki ci gaba da gode wa Allah kin ji." Murmushin yaƙe kawai Munira ta yi ta nufi ɗakin ta. A ciki ta ga akwatunan da aka kawo, buɗe su ta yi ta kalli kayan ta maida murfin ta rufe ta kwanta. Message ɗin Kamal ne ya shigo wayarta yana tambayar ta kayan sun yi, ta amsa mishi da sun yi tare da godiya. Daga nan bai ƙara ci mata komai ba. Sai da Batulu ta fita sannan baba ya shiga part ɗin mama ya kai mata kuɗin Munira domin duk kiran da aka ma Munira ta rufe idanunta a lalle bacci take. Mama kuwa tana karɓar kuɗin ta nufi part ɗin anti ta nuna mata. Cikin murna anti ta ce, "Kai, Masha Allah, alhamdulillah. Ai Abdul Ahad ma sai tsalle yake an kawo biskit da lemo. Allah ya sanya alkhairi ya kaɗe duk wata fitina. Allah ya sa gidanta ne har mutuwa. Amsa mama ta yi da amin. Ƙasa ƙasa ta ce ko ma dai bai kai zuci ba, babu yadda za a yi da mu. Saboda tsananin farin ciki sai da mama ta je ta yi wa malamin ta kyauta, sannan ta ce a kame musu Yarima a hannu ya zama raƙumi da akala. Nan ma malamin ya bata assurance na an gama. Har za ta tafi ta tuna da Hidaya, ta ce, "Malam, yarinyar nan fa ita ma tare za a yi aure, babu yadda za a hana abin yiwuwa." Ƙasa ya ɗauko ya zuba, ya ɗauko wani baƙin ruwa ya tsiyaya a kai, sai dai kaifin ruwan ya kai kan ƙasar gaba ɗaya, wata iska ta kore ƙasar daga kan faifan. Sake ɗebo wata yayi ya zuba, ita ma ta sake watsewa. Numfashi ya ja ya ce, "Hajiya, kin gani dai ganin idon ki, auren nan babu abin da zai hana shi yiwuwa sai tashin alƙiyama. Idan ma muka dage sai mun hana, to za a iya rasa rai ko a haɗu da fitinar rayuwa." Hajiya ta tsorata, ta kama baki ta fara tunani. Maimakon ta saduda sai ta canja shawara, nema ta yi a sake cire son aure daga zuciyar Hidaya, tunda dai auren ya zama dole a lokacin. Malami ya ce, "Karki damu, ko abokin tsiyan kwana sai mu tura mata ko abokiya, yadda ko an yi auren ba dai su ji daɗin auren nasu ba har ya gaji ya sako ta." Dariya mama ta yi ta mishi godiya, ta cika shi da kuɗi, sannan ta tafi. A haka lokaci ya ci gaba da tafiya, ta tada hankalin baba a lalle ba za a Munira da Hidaya kaya iri ɗaya ba, domin Munira gidan sarauta za ta je, ita kuwa Hidaya mijinta ba kowan kowa ba ne. Baba bai mata musu ba, ya ce, "Harkar auren yaran nan ya bar hannuna gaba ɗaya, duk abin da kike buƙata ki tuntuɓi Halim, domin shi zai yi lissafin duk abubuwan da ake buƙata." Zaunar da Halim ta yi ta ce, "Halim, nawa babanku ya ware na kayan auren Munira?" Wayarsa ya buɗe ya ce kowace a cikinsu an ware mata 10 miliyan, tun daga kan kayan ɗaki har kayan sawa. Zara idanu mama ta ce, "Me kace? 10 miliyan ɗin banza da za ta ƙare a kayan gado? Yaron nan fa Yarima ne kuma sarkin gobe, kana nufin kayan gadon da zamu kai ba za su wuce miliyan 3 ba? Already na taya gadon miliyan 8 da kujerun miliyan 3.5, ga console 1.8, TV stand 1.2, electronics gaba ɗayan 6 miliyan har TV. A haka ba a zo kayan kicin ba ma. Me zan yi da 10 miliyan? Duk dukiyar da mahaifinku ya tara a ce kuɗin 'ya'yansa mata miliyan goma goma ne kawai?" Murmushi Halim ya yi yana girgiza kai ya ce, "Mama, 20 miliyan ɗin nan da kike gani an fi shekara 5 ana tara su, kuma Munira an yi mata kayan ɗaki last time an kashe over 5 miliyan. Idan har ƙari za a yi ma sai dai a ƙara ma Hidaya, kuma yanzu ko 1 miliyan aka ƙara za a shiga wasu abubuwa." A fusace mama ta ce, "Abin da na ɗora ka yi kenan? Kai ka sani Halim, banda na tsaya tsayin daka wallahi sai dai ka zama ɗan kallo a kasuwancin mahaifinku, amma na shiga na fita na mallaka maka dukiyarsa, ka zo kana min zancen banza da na wofi. Ko miliyan 50 na ce ka ciro ya dace ka mun musu, balle miliyan 20 da 500,000. Ka san alherin da za a samu a hannun mijin nata da kake faɗar haka?" Sun kuyar da kai Halim yayi ya ce, "To mama, zan zauna na yi lissafi sai mu ga yadda za a fidda a ƙara musu." Dakatar da shi ta yi ta ce, "Ni ban ce ka ƙara musu ba, ita tawa nake so ƙarawa, tunda gidan sarauta za ta je, dole sai mun kankaro mata girma da mutunci. Idan ba za ka ɗauka a dukiyar mahaifinka ba, ka bani a taka mana." Murmushi Halim yayi ya ce, "Mama, ai ni ba ni da miliyan 20, kuɗin da ke account ɗina yanzu haka miliyan 3 ce, ita ma thanks to Junaid. Wani ciniki muka yi muka samu riba mai matuƙar yawa, na ware wa kamfani kuɗinsa a ciki har na samu 1.8, ragowar kuma salary na ne da nake ta tarawa." Tsaki ta yi ta ce, "Miliyan 3 banza, kana riƙe da dukiya sama da miliyan 100 zaka ce mai miliyan 3 ce da kai? Tashi ka bani wuri, shashasha wanda bai san mutuncin kansa ba. Na ɗora ka a hanyar ganin annabi amma sai rintsa idanu kake. Daga nan zuwa watanni 3 lokacin da za a kawo lefe, ina so ka tanadar min miliyan 25 a kuɗin Hidaya. Kuɗin Hidaya kuma ka rage ka maida shi miliyan 5, tunda ita ma tawa 'yar aurenta na farko miliyan 5 ɗin aka kashe." Shiru Halim yayi yana jin lissafin mama, domin shi kuɗi ya karanta, kuma babu wani lissafi da mama za ta mishi ya sanya shi ya ɗebi kuɗin baba saboda kawai furnitures. Yarda ya sanya baba ya bashi riƙon dukiyarsa ba zai iya cin amanarsa ba. Daga Munira har Hidaya ba za ka ce suna shirin amarcewa ba, domin ko gyaran da amare ke yi babu wadda ta fara a cikinsu. Dukkansu ba su da wata alaƙa mai ƙarfi da mazajen da za su aura, musamman Hidaya wadda a kullum Jawad yana ƙoƙarin dawo da ita a cikin hankalinta. Matuƙar ba tuna mata da soyayyarsu yayi ba, ba ta tunawa da shi. Tun abin na mishi ciwo har ya daina. Burinsa kawai ya mallake ta, ko ma menene yake damunta shi zai mata magani. Lura da anti ta yi da yanayin Hidaya a duk lokacin da aka ɗauko zancen aurenta ne ya sanya anti ta fara neman hanyar da za ta yi maganin matsalar da ita ke ciki, domin ba iyakar maganar aure ba, ko cikakkiyar ibada Hidaya ba ta iya. Bayan salloli 5, duk wata nafila da take yi a baya da addu'o'in da take yi ba ta iyawa a yanzu. Tana idar da sallar farilla za ta kwanta a wurin ta fara gyangyaɗi ko ta yi wuf ta tashi ta ce Abu take nema. Abin yana matuƙar damun anti. Ta kira ƙawarta da ta aminta da ita a Kano, ta sanar mata alamun da take gani tattare da Hidaya, ga kuma aure yana matsowa, gashi ana fara magana auren, za ta ci kunu idan ma aka tsawaita magana ta fashe da kuka. Ƙawar anti kwantar mata da hankali ta ce, "Ai wannan ba wani abu ba ne Hafsa, ki kwantar da hankalinki. Abin da zaki shine ki samu ganyen magarya ɗanye, ki kirɓa shi, ki zuba ruwa a bokiti ko kofi, ki mata du'a'ul ruqiya, yannan ya zama ruwan shanta. Duk lokacin da ta sha ta shafe jikinta, duk wani ruwan da za ta sha ya zamto an tofa Ayatul Kursiyu da Falaki da Nas, sannan ki dinka sanya ta a gaba tana ibadar kamar da. Insha Allah wannan ya wadatar da ke, babu boka babu malam, a satuttuka kaɗan za ki ga waraka tattare da ita bi iznillahi. Akwai tofin addu'a da kakanmu yake yi, zan je ya yi mata, zai kuma baku wasu addu'o'in da za ku ƙara a kai. Ta yiwu a hanyar karatu ko wani abin ta haɗu da shiɗanu ba tare da ta sani ba." Godiya sosai anti ta mata, sannan suka rabu. Tun a daren ranar ta fara gudanar da addu'o'in. Suna zaman cin abinci ta ɗauki kwaf ɗin Hidaya ta yi addu'a a ciki, ta bata, ta ce ta shanye. Kallon anti Abdul'ad yayi, ya miƙa mata kwaf ɗin sa, shi ma ta mishi addu'ar a ciki. Baba yana zaune, shi ma ya kaɓe ta da idanu. Dariya ta yi, ta ɗauki nashi shi ma ta tofa mishi, suka ci abincin su. Haka ɗabi'ar su ta koma, anti tana zama za ta tofa addu'a a ruwan shan su, dukkan su su sha, har baba, ko da a ce ba girkin ta ba ne, sai ya je ya sha wannan ruwan addu'ar. Idan bai sha ba har baya jin daɗin jikinsa, domin tun da ya fara sha tamkar ana dawo mishi da tunaninsa. Haka ita ma Hidaya, har sai da ta kai ta kawo Hidaya ba ta iya shan ruwa sai ta je anti ta yi mata addu'a. Ƙarfi da yaji suka mai da anti malama. Ita kuma ganin hankalin 'ya'yanta ya fara dawowa jikinsu da namijinta ya sanya ta ƙara ƙaimi wurin yi musu addu'a babu dare babu rana. Sannan duk lokacin da za ta zauna addu'a sai ta kira Hidaya, ita ma ta yi. Cikin sauƙi suka dinka samun waraka daga Ubangiji a hankali a hankali. Ta ɓangaren mama kuwa hankalinta duk ya koma kan yadda za ta gyara Munira ta koma sabuwar budurwa na sanannun masu maganin mata a duk inda suke, wanda za su mai da ‘yarta budurwa. Munira kuwa sai a lokacin ta tuna ba su taɓa maganar aurenta na baya da Kamal ba, domin bai ma taɓa ba ta damar ya san wace ce ita ba. Samun mama ta yi ta ce, "Mama, mun yi babban kuskure, Kamal bai san na taɓa aure ba, ya kamata na faɗa mishi." Galla mata harara mama ta yi ta ce, "To faɗa mishi tunda baki da hankali, sai da abu ya zo gab ana shirin kawo lefe zaki ɓata mana shiri. Tunda bai ji ba bai sani ba, na san dabarun da zan yi ki koma sabuwar budurwa. Na saka cigiya a samo min manyan masu maganin mata su gyara min ke, daga nan kuma mu je a ɗinke ki gam, kin ga duk kwakwafinsa bai isa ya gane kin taɓa aure ba." A tsorace Munira ta ce, "Mama, an rufe kura da fatar akuya kenan fa, amma idan an yi hakan gaba kuma ya san wace ce ni, zan fuskanci wulakanci. Mama, gidan sarauta ne." Tsawatar mata mama ta ce, "Kar na sake ji zancen nan ya sake fita daga bakin ki. Ni zan bi duk wata kafa da na san labarin zai fita na toshe. Ba dai dangi ba ne, to babu wanda zai ji daga bakin su. Mutanen gari kuwa ko sun sani bai da amfani, tunda babu sarkin da zai je wurin mutanen gari bincike akan ki." Still Munira hankalinta bai kwanta ba, ta ce, "Mama, media." Mama bata bari ta karasa ba ta ce, "Dan Allah kin ishe ni, ki tafi, ki na faɗa miki babu abin da zai faru." Munira dai gaba ɗaya ta gama tsorata, domin ta san har yanzu akwai videos ɗin aurenta a media, kuma babu abin da bincike ba zai nuna ba. Gashi Kamal na da hotunanta da dama, wasu da make up wasu babu. Still dai ta bar wa Allah komai. Sai da aka kusa kawo lefen Hidaya sannan ƙawayenta na school suka san aurenta ya kusa. Hayayyako mata suka yi akan rashin gyara, tamkar ba amarya ba. "Haba Hidaya." Dariya Hidaya ta ce, "To ai na rasa ta ina zan fara ne, ni ban san me ake yi ba wallahi, kuma ga project defense da zan yi kwanakin nan shi yasa." Kallon ta Hafsa ta yi ta ce, "Marriage first, duk abin da ya shafi school ya zo daga baya. Abin da za a yi, zan baki number MG Skin Care Product, ki sayi bridal kit ɗinta na skin care da soap, face cream, scrub, body lotion da duk wani kayan gyaran jiki a ciki. Matukar kina amfani da shi, nan da kwanaki zaki ga sauyi a fatar ki, musamman ke da fatar ki take mai kyau, zaki ga yadda za ta dinka glowing." Godiya Hidaya ta yi mata ta ce, "Tunda kin faɗa zan gwada na gani, ba ni number tata." Hafsa ta karanta mata number, godiya ta yi ta kira number take ta yi placing order na babban kit ɗinsu ba tare da ɓata lokaci ba. Har gida aka kai mata kayanta. Kafin a kawo lefen Hidaya tuni jikinta ya fara sauyawa saboda haɗaɗɗun kayan gyaran jiki na MGs da take amfani da su, wanda har mama sai da ta tanka kyawun da ta ga Hidaya ta yi. Da kanta ta tambayi Hidaya abin da take using. Hidaya ta ɗauko mata duka kayan da take amfani da su. Kallon kayan mama ta ce, "Amma dai kin san ba ke kaɗai ce amarya a gidan nan ba, amma kika kasa sharing da 'yar uwarki." Kan Hidaya.
A ƙasa ta ce, "Na nuna mata sai ta ce tana da mayukan da take amfani da su, sai sun ƙare." To sake ƙurawa Hidaya idanu mama ta yi ta ce, "Anya Hidaya, bayan wannan babu wani abu da kike amfani da shi?" Rantsuwa Hidaya ta yi, amma mama ta ki saurara ta ce, "Wannan kayan fa haɗin gida ne, ta ina za su gyara jiki haka?" Anti ce ta sanya baki ta ce, "Yaya, ai abubuwan gida sun fi gyara jiki wasu lokutan akan na waje. Su dilka da lallen nan da su halawa ai sun fi mayukan waje gyaran jiki. Shi yasa ma nake so na tambaye ki yaushe za a fara musu gyaran jiki. Ga kuma turarurrukan da nake so a kawo musu na ɓangaren ku, duk garin nan ba za ki ji irin su ba." Wani kallon wulakanci mama ta yi wa anti ta ce, "Zan duba na gani, amma ni gaskiya iyakar na Munira na ce a kawo, ban san kuna so ba." Anti bata tanka wa mama ba har ta fita ta je tana ta yi wa Munira bala'i akan babu abin da ta iya na gyara. Tura ta ta yi ta karɓo nambar MG Skin Care, ita ma sai da aka kawo mata nata kayan. Sai dai ita mama babbar damuwarta ita ce gyare yarta a tsuke ta ta koma sabuwar budurwa. Tambayar Batulu ta yi, sai dai duk matan da Batulu ta haɗa ta da su ba su kwanta mata a rai ba. Ƙanwarta ta kira ta sanar mata abin da ake ciki. Assurance ƙanwar ta bata ta ce, "Kaltume, ai ba tsada ko suna ne yake nuna ingancin magani ba. Akwai wanda na sani, Honey Drop, da kayanta nake amfani, iyakar kyau, kayanta suna da kyau, ga sauƙi ga aiki. Munira ai babu buƙatar ma ta sha magani na dogon lokaci, ta bari sai bai fi saura 2 to 3 weeks ba sannan ta fara sha, musamman haɗinta na amare. A jikinta ma sai ta ji sauyi, kuma gyara cike da waje za ta yi, domin babu abin da babu a kayan amaranta tun daga kan tsimin sha har cicciɓi, kuma mai masifar daɗi, ba ma ki ce da magani a ciki ba." Godiya mama ta yi ta karɓi lambar Honey Drops ta ajiye a wayarta saboda tsaro. Lefen Munira aka fara kawowa a ranar, sai da mama ta yi hawaye saboda farin ciki. Sai da akwatuna suka cika babban falon gidan saboda yawansu, kowane akwati a tsakiyarsa an damɓara sunan Munira. Akwati ne set 20, kowanne set yana da pieces 4 ko 6. Murna wajen mama da dangin baya misaltuwa. Gashi a ranar ta cika gidan da mutane, kusfa kusfa aka dinka bi ana sanar da mutane za a kawo lefen Munira. Gayyata har ta cikin waya. Kafin masu kawo lefe su bar gidan, tuni kayan Munira sun fara zaga duniya a social media. Wasu iyakar kayan, wasu kuma bidiyon akwatunan da hotonta a gefe. Duk wani sanannen blog na Najeriya sai da suka yi posting lefen Munira, musamman da zancen ya fito dan sarkin Adamawa za ta aura. Ƙawayen Munira har wanda suka shekara ba sa magana sai gashi suna mata magana ta chat, wasu kuma har gida suka je kashe kwarkwatar idanunsu. Followers ɗin Munira a Instagram sai da ya ninku dalilin wannan lefen nata da tsohon bidiyon da aka zo tambayar aurenta. Wannan shagalin da aka yi na lefen Munira ya sanya kowa idanunsa suka koma kan lefen Hidaya, ana jira a ga me za su kawo. Shi ma Jawad bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin akwatunansa customize ne, a can saman su an rubuta J&H. Set shida ne, duk set biyu kalar su ɗaya. Ko kaɗan Hidaya bata ji ƙyashin kayan da aka kawo ma Munira ba, sai ma gode wa Allah da ta yi kayanta ba su da yawan da za su hau midiya har a samu abin faɗi, domin har shiga ta yi ta ga irin comment da ake yi akan kayan Munira. Mama tamkar za ta yi hauka, sai da ta tilasta wa baba ya ƙara mata kuɗin kayan ɗakin Munira. Da ƙyar ya ƙara mata ya kai miliyan 15, ita ma Hidaya aka ƙara mata. Lukman da kansa ya ɗauki anti da Hidaya suka tafi sayan kayan ɗakin ta, domin mama ta ce ba za su je tare ba, ba ta son ma su ga kayan, sai dai su gansu a gidan 'yarta. Babu abin da ba a saya wa Hidaya ba, a haka sai da suka sami canjin kusan miliyan 4, wanda a take Lukman ya maida baba kuɗaɗen da suka rage, ganin yadda kuɗaɗen da ya fitar suka dakatar da wani ɓangare na kasuwancinsa. Munira kuwa sai da mama ta sake neman ƙari, baba ya ce san babu abin da zai ƙara mata, har 'yan kadarorinta ta saida domin ta burge sarakunan Adamawa. 'Yarta ta fito ta yi zarra a gidan sarauta. Auren Hidaya da Munira ya rage saura sati ɗaya, dukkansu sun shiga taitayinsu, musamman Munira da take fuskantar sauye-sauye daga Kamal. Hidaya kuwa sabon shafin soyayya suka buɗe da Jawad, kullum tana ɗaki suna kuskus a waya. Dangin anti da na mama tuni sun fara zuwa, gida ya cika fal da jama'a gwanin sha'awa, banda kamshin turare da na kayan gyaran jiki babu abin da yake tashi a ɓangarorin biyu. Domin zuwan dangin mama ba su nuna bambanci ba, duk turaren da suka kawo Munira sai da suka kawo wa Hidaya. Gyaran jiki ma mutum ɗaya ke musu, sun yi kyau sun yi fresh da su, tabarkalla, wanke hannu ka taɓa. Kayan Honey Drop da aka kawo Munira sai da ta saka aka kawo wa Hidaya ita ma nata set ɗin daban. Tsoro ya saka Hidaya sai a kwanakin nan ta fara sha. Munira kuwa ta yi nisa, domin mama sanya ta a gaba ta yi ta fara sha tun saura sati 3. A yau ana ma Munira gyaran jiki ta ga kiran Kamal ya shigo wayarta, danne wayar ta yi, sai dai a lokacin wani kiran ya sake shigowa, sai da ya mata four missed call, abin da bata taba gani ba wanda ya tabbatar mata akwai matsala. Tashi ta yi ta shiga ɗaki tana kiransa, ya ce, "Sai yanzu zaki amsa kirana saboda kin san abin da kika aikata ko? Ballagazar banza, ballagazar wofi." Gaban Munira ne ya faɗi ta ce, "Me kake nufi, Kamal?" A fusace ya ce, "Kar ki nemi ki faɗa min maganar banza.
Stupid woman, kina nufin ki ce baki san bidiyo ɗinki da ke yawo a media ba? First kin ɓoye min ke bazawara ce, second kin ɓoye min ke ƙaramar karuwa. Tunanin ki kin ɓoye min na aure ki a haka, na kawo cikin gidanmu ƙazantacciyar mace da ke wadda ba ta da daraja da mutunci ta shigo cikin gidanmu. Ki ma daina wannan mafarkin, domin na soke auren mu, ba zan auri macen da bidiyon ta na banza ke yawo a media ba. Kuma ɓata min suna da kika yi ni da iyayena silar wannan iskancin naki, sai na ɗauki mataki a kanki. Hannun Munira yana rawa ta buɗe wayarta ta kunna data, kai tsaye Instagram ta nufa, domin bata san wani irin bidiyo Kamal ke magana a kai ba. Iyakar saninta ta san bata aikata wani abun muni ba, to me yake nufi? Gaba ɗaya ta rikice, ta rasa me za ta yi searching. Kawai ta dinka scrolling videos har ta zo kan wani da aka rubuta "Future Adamawa Princess". Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa, ta ji wani jiri ya kwashe ta a lokacin da bidiyon ya fara playing. Ba komai ba ne illa bidiyon dinner aurenta da Yusuf. Bidiyo ne na Munira tana rawar rashin da'a da rigar da ta sanya a lokacin dinner aurensu da Yusuf. Fiye da rabin boobs ɗinta a waje suke sakamakon yadda ta bankare tana wata irin rawa a jikin Yusuf, shi kuma yana riƙe da ƙugunta yana kissing ɗinta. Rawa suke sensually, idan ka kalle su sai ka ɗauka a cikin maye suke, wanda ba komai ba ne cikin zukatansu face sha'awar junansu. Juyewa ta yi a bidiyon ta kalli mai ɗaukar bidiyon tare da murmushi wanda ya bayyanar da fuskar ta ƙarara. Ƙirjinta Yusuf ya yi kissing, ta ture shi tana dariya, wanda a daidai nan bidiyon ya tsaya. Comment ne marasa daɗin ji a ƙasan post ɗin, inda wasu ke Allah wade da rayuwarta, wasu suna faɗin ashe watsatsiya zai aura, wasu na faɗin alkabisa lilkabisin, tun da aka ganta haka shi ma yake ya san komai mai bi ma sun gama lalacewar su. Tun Munira tana kallo tana hawaye har sai da ta fara kuka mai sauti. Dafe kanta ta yi tana wani irin kuka mai ƙara nadamar da take ji a zuciyarta ba za ta misaltu ba. Ji take gara kawai ta mutu ta huta da wannan masifar. Iyakar wadda ta gani kenan, wadda kuma bata gani ba fa me ake cewa a kanta? Kukanta ne ya janyo hankalin mama da wasu danginta suka shiga ɗakin. Ganinta a durƙushe tana ihu ya sanya mama ta fara ƙoƙarin korar waɗanda suka shigo ɗakin. Sai dai ina, kafin su fita Muni cikin ƙaraji ta ce, "Mama, Kamal ya fasa aure na. Mama ya kira ni ya ce ba zai yi auren mace iri na ba. Na shiga uku, mama." Salati da sallalami aka fara. Nan fa aka ja ɗakin Munira aka datse shi daga ciki. Waɗanda ke ciki su suka ji maganar suka tsaya suna jimami. Mama kuwa tsabar ruɗewa mutuwar tsaye ta yi, sai da aka kama ta aka zaunar. Duk yadda aka yi da Munira ta faɗi abin da ya faru kasawa ta yi. Abin da take furtawa sai Kamal ya fasa aurenta. Mutuwa take kira ma kanta, tana fizge-fizge tamkar mara hankali, domin ƙazantaccen bidiyon da ta gani ne kawai ke yawo a kanta. Ganin tana neman ta fita daga hayyacinta ta fara surutai ya sanya mama ta buɗe durowa ta ɗauko maganinta ta bata ta sha. Sai dai maganin sam ya ki ɗaukan Munira a yau. Kira take, "Ku bar ni na mutu ko na samu sauƙin abin da nake ji." Duk yadda mama ta so ta yi controlling Munira ta kasa, haka ma mutanen ɗakin. Tofa tofa aka fara mata, wasu an faɗi iska ce, a kwantar da ita a nemo mai ruƙiya. Mama jikinta tamkar an mata duka ta fita daga ɗakin ta ce kowa ya fito, sannan ta aika a kira Hidaya. Cikin sauri Hidaya ta nufi part ɗin mama. Mutanen falon da ke zaune suna ta tsokanar ta saboda sanin halinta. Ita kuwa sai rufe fuska take yi tana sunkuyar da kanta. Kama hannunta mama ta yi ba tare da ta ce komai ba suka shiga ɗakin Munira. Ganin Munira a durƙushe gaban gado da zaninta a ƙugu ya sanya Hidaya saurin nufar inda take ta ce, "Twini." Ɗago jajayen idanunta Munira ta ce, "Hidaya, ban cancanta na zamo twini ɗinki ba, domin kin bambanta da ni. Ni ba komai bace face ballagaza mara kamun kai." Rufe mata baki Hidaya ta yi da hannunta ta ce, "A'udhu billah da kalmomin da suke fitowa daga bakin ki Munira, me yasa zaki dinga furta irin wannan?" Wani murmushin takaici Munira ta ce, "Kamal ya fasa aure na, ki ɗauki wayata zaki ga dalilin hakan, duk da komai a idon ki ma aka yi ba kya buƙatar sake gani." Hidaya duk ta rikice, amma ta dake ta ɗauko wa Munira riga ta saka, sannan ta buɗe wayar. Bidiyon na kai, tana buɗewa ya fara playing. Duk dauriyar Hidaya sai da gabanta ya faɗi, ta fara furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Katse bidiyon ta yi tana dafe kanta tana tuna irin damuwa da tashin hankalin da ta shiga lokacin da aka gudanar da wannan bikin, irin kukan da ta kwana tana yi silar wannan baɗalar da ‘yar uwarta ta yi. Tunaninsu dukkan su wannan abin ya riga ya shuɗe, sai dai kash, Munira ta bar taban da zai jima yana yawo yana cin jikinta, duk da tuban da ta yi ga Allah. Shi yasa ko za ka aikata laifi ka aikata a ɓoye, domin Allah ne kaɗai yake goge laifin da ka aikata idan ka tuba gare shi. Ɗan adam ƙiris yake jira ya bayyana laifinka komai ƙanƙantarsa. Sai da Hidaya ta sake ƙara wa Munira.
Magani, sannan tana ta surutai ita kaɗai. Tashi Munira ta yi, ta jijiri na kwasar ta. Hidaya ta riƙe ta. Kallon Hidaya ta ce, "Tun da kika yi shiru, na san ke ma kina tuna abubuwan da na aikata a baya ne, ko kina tunanin irin su na aikata a yanzu, Hidaya?" Kwantar da ita Hidaya ta ce, "Munira, na yarda da ke da duk abin da zai fito daga bakinki. Abin da kika aikata a baya tsautsayi ne, kuma na san ba za ki taɓa aikata irinsa a yanzu ba. Duk abin da ya wuce ya riga ya wuce." Katse ta Munira ta ce, "Ina zai wuce, Hidaya? Kin san adadin bidiyos ɗin nan nawa da ke yawo a social media? Hidaya, ko mutuwa na yi fa haka za a fiddo da wannan bidiyon a dinka nunawa ana min Allah wadai duk da nadamar da na yi na aikata hakan. Hidaya, na gaji da rayuwar da nake yi, wallahi na gaji. Ina roƙon Allah ya ɗauki raina ko na samu sassauci daga halin da nake ciki. Farkon rayuwata miji ya sake ni, gaba a yanzu uwata ta sanya ni a gaba. Me ya rage min na farin ciki, Hidaya? Duk wani mafarki na ya rugurguje, ya zama gari. Ba da sauran buri ko mafarki a duniya, gara kawai na tafi, ta yiwu mutuwar ta zama min kwanciyar hankali." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.